Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallim ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin nan naku mai tarin albarka, wato Tarbiyya ta Gari Jari. Shin da muke tattauna akan hanyoyi da ya kamata musulmi ya bi domin ya tarbiyyantar da 'ya'yan shi tarbiyya ingantacciya, tarbiyya irin ta addinin musulunci. A cikin wannan shirin ma tattauna babban malamin, wato Sheikh Amin Ibrahim Daurawa, malami ko masani akan harkan zamantakewa da kuma tarbiyya. Malamin, na sake maka maraba a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, a gurguje, a makon da ya gabata mun ɗauko magana akan at-tarbiyyar adabiyya, wanda ta ginu ne akan abin da yaro zai ji ya gani da sauransu, wanda daga nan yake kwaikwaya ya kuma yi aiki da shi ya sanya shi a cikin mu'amalolin shi na yau da kullum. Malam, mun ɗauki abin da ya shafi fina-finai da ake ma yara suke kallo. A makon da ya gabata ka yi magana akan wanda ya kamata a yi da wanda bai kamata a yi ba, kawo fatawan malamai da dai sauransu, da kuma wanda ya kamata yara su kalla da wanda kuma bai kamata ainihin su kalla ba. Malam, abin da ya shafi kallon yara, ka bayyana cewa ya kamata ya zamanto akwai timetable ko kuma akwai lokaci na musamman da za a ware ma yara, idan suke kallo su gama wannan kallon za a kashe shi. Daga cikin abubuwan da iyaye suke tambaya, malam, shin yara na zaune suna kallo kawai za a zo a ce daga awa ɗayan nan ko awa 2 da aka ba su ya cika za a kashe tibin, ko kuma akwai waɗansu matakai da ya kamata a bi wanda zai sa abun ba zai musu nauyi ba kuma ya ji sun karɓi abin da sauransu?
To, Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar yadda muka faɗa, yaro yana koyo daga abin da yake kalla, kuma yaro yana koyo daga abin da yake gani da kuma abin da yake ji.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ya kamata kada ya ji mummunan abu ka kuma ya ga mummunan abu.
Na'am.
Sannan kuma kada a saba masa da kallon abubuwa da yawa har su dinga cinye masa lokaci.
Na'am.
Tunda gini ake yi.
Na'am.
Gini ake so ake iya zama wani abu mai amfani.
Na'am.
Shi kuma kallo ba abin da zai mai da kai sai ɓata ma lokaci da kuma shan ci gaba da kallon.
Na'am.
Musamman musalsalat, abin da an gama wani za a kalli wani, an gama wani za a kalli wani, series da sauransu.
Series ɗin.
To kaga waɗannan abubuwa sai mun yi taka tsantsan. To abin da ya kamata na farko a nuna ma yara mahimmancin karatu, mahimmancin sallah, mahimmancin azkar, mahimmancin nuna wasu ɗabi'o'i da wasanni na motsa jiki tunda yaro yana buƙatar sa, da kuma bacci da kallon.
Na'am.
To amma kallon kamar yadda muka faɗa sai an tace me yaro zai kalla.
Na'am.
Duk abin da za a shiga da shi gidanka na kallo, tunda yanzu ba ma CD ko abin da ake amfani da shi ba, tunda ana amfani da satellite. To kaga sai mutum ya yi selecting ɗin tashoshin da dan wasu zai kaga in yana nan sai a kashe, in baya nan sai a buɗe.
Subhanallah, sai aka yana kallon da yake so.
Yawwa, to kaga ƙara ma ka tsaya ma a yi, tunda yanzu ba za ka iya abin nan ya riga ya mamaye mu, ba za mu iya toshe shi gaba ɗaya mu ce ba za mu kalla ba.
Na'am.
In ma ba a kalla a gidanka ba za a je gidan maƙota a kalla.
Na'am.
In ma ba a kalla kana nan ba, in ka fita za a kalla.
Na'am.
So kaga ya kamata a ce mu tantance abin da za a kalla.
Na'am.
Tunda kallon na ya riga ya zama ya game ko ina.
Na'am.
A waje kallon ake, a kan titi kallon ake, a waya kallon ake. To ƙara ka nuna ma yara irin abin da ka amince a kalla da lokacin da za a kalla. Har lokacin da za su yi wayo su san abu mai amfani da ya kamata su yi da wanda bai kamata ba.
Na'am.
Yanzu so muke yi su gane amfanin abu da rashin amfaninsa da wanda zai cinye musu lokaci.
Na'am.
To kagan aka ce misali an yadda cewa waɗannan programs ana yin su ƙarfe kaza, kuma ya shafi yara, kuma ya kamata a ce yara suna kalla.
Na'am.
To kaga da lokacin ya za ka ga sun gaya maka, baba lokacin yin kaza ya yi.
Gaskiya ne. Eh.
To sai kai kuma ka ce to a buɗe, sai a buɗe talabishin sai a kalla.
Na'am.
Kuma da an ƙare ai ake taken ƙarewa, shikenan sai ka kashe.
Na'am. Na'am.
Su ma sun san lokacin farawa da lokacin gamawa.
Eh, an gama. Na'am. Na'am.
Amma in ka bar aka buɗe talabishin ko da wane lokaci, a kalla da safe, a kalla da rana, wasu ma yaran a gindin talabishin bacci yake ɗauke su.
Subhanallah, subhanallah.
To waɗannan abin da suka gani na ƙarshe da shi suka kwanta a ransu, shi za su yi ta gani.
Na'am.
In za ka ga yara suna mugun mafarki, saboda sun ga katun mai siffa aljanu da siffar dodanni, ko sun ga fina-finan kisan kai ko na laifuffuka ko na soyayya ko na yaƙi, abu ya zauna musu a rai, ba su da tausayi, sun ga sai ka ga yaro ya buge ɗan uwansa.
Na'am. Na'am. Na yaƙi.
Yanzu nan ana nuna wani yaro yana kallon kokawa. Wato da ya zo ɗauki ƙaninsa, irin abin nan da ake fa na 'yan kokawa wanda za a sa kan mutum a ƙasa a ɗaga shi sama a aje shi da ka.
Hasbunallahu wa ni'mal Hasbunallah.
Haka fa yaron fa yau ƙaninsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai ɗan kokowa da yake tawa da gudu ya daddage naushi mutum, shi ma sai kawai yaron nan sai ya tafi da gudu, sai daddage sai ya naushi ƙaninsa, sai daddage sai ya tsalle sai ya naushi ƙaninsa.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da irin abubuwan da suke yi na irin alkafara a juya mutum ɗin na ɗauke shi a Nana da ƙasa. Ko su 'yan kokawan za ka yi suna cewa don't try this at home or at school at kaza, kakka gwada wannan abin ko a gida ko a makaranta ko a kaza.
A cikin a school.
Mu mun tirenu sosai, wani abin kuma wasa ne ma, ba da gaske ba ne.
Gaskiya ne.
Wani naushin da ake yi kawai iska ne, kyamarori suke haɗawa.
Na'am, na'am.
To kaga irin waɗannan abubuwa sai mun kiyaye yara su dinga kallon irin waɗannan. Sannan kuma waɗanda muka yadda mu kalla ma mu sa musu lokacin da ba za su cinye musu lokacin karatu ba ko lokacin bacci ko wasu lokuta masu mahimmanci da suka shafi abubuwansu na yau da gobe ba.
Na'am. Eh. Na'am. Eh, malam ka yi ishara akan abin da ya shafi tace abin da yara za su kalla. To malam yanzu zamani ne na satellite misali. So ya iyaye kamata su yi kulle waɗannan channels ɗin ya kamata su yi ko a sa musu password sai lokacin kallon za a buɗe wannan channels ɗin, ko kuma a haƙura da wannan na satellite ɗin ya zamanto ana samu waɗansu abubuwa za a dinga tacewa ana kawo musu, misali a sa a flash, a sa a TV a kalla ko a sa wani abu.
Ai ba zai yi yanzu a ce babu satellite ba.
Na'am.
Kamar yadda na faɗa, in babu a gidanka akwai a gidan maƙocinka.
Gaskiya ne.
Kuma yara in sun ga wani abu za su gaya wa 'yan uwansu yara cewa mu muna ganin kaza.
Muna kallon kaza. Na'am.
So sai ka ga suna fara munafunci, in baka nan sai su tafi can gidan su kalla.
Na'am.
To ƙara ka zama cewa ka yi selection ɗin tashoshin da ka san cewa in yara sun kalla babu matsala.
Matsala. Na'am.
Ko wasu program ma a cikin tashoshin waɗanda suka shafe su da lokutan da ake yi.
Na'am.
Tunda kamar yanzu a Afirka TV, Sunna TV, Wisal wanda da yake namu, kaga duk zaka ga an sa programs, ba za a yadda a nuna wani abu wanda aka san cewa bai dace ba.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Sannan na biyu kuma akwai abin da aka ƙirƙira don yara.
Na'am.
Don yara aka ƙirƙire shi, su yara ake so su kalla a lokacin.
Na'am.
To kaga irin waɗannan abubuwa sai ku duba lokutan da ba lokacin karatu ba ne, ba lokacin makaranta ba ne, ko a dinga sa shi a lokacin da aka ga yara sun fito break ko kuma sun an tashi daga makaranta kafin a tafi islamiyya, ko irin bayan isha haka kafin a kwanta bacci.
Na'am. Na'am. Sun dawo gida. Na'am. Na'am. Na'am.
Inda ya kamata a ce 10 yaro ya yi bacci.
Gaskiya ne.
Ka gani 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe a sama aƙalla 7 zuwa 8, ya awa 7.
Na'am. Eh.
Yanzu na gani rannan a China a cikin wata makaranta hadda subject na bacci. Kawai malamin ya shigo kawai bacci kawai za a yi.
Bacci za a yi. Na'am.
Da ya shigo kawai shi kenan ya kakkarɓe jakunkuna kaza kaza, sai kawai yara su ɓuɓɓungire kawai su yi bacci. So yake su yi bacci su samu hutu na ƙwaƙwalwa sai kuma a ɗora.
Eh.
To kaga irin waɗannan abubuwa ya kamata a ce mun lura da su dangane ga abin da ya shafi yara.
Na'am. To malam Allah saka alkhairi. Malam bayan wannan gaba za mu so mu ɗauki waɗansu sabubba wanda suke kawo yara su kangare ko yara su kauce ma hanya. Duk cikin bayanin da muke akan tarbiyyar adabiyya, abubuwan da yaro zai gani ya kwaikwaya na munanan ayyuka ko kuma abubuwan da zai ji na munana na zagi da dai sauransu.
Na adabiya.
Malam za mu ɗauke su sababi bayan sababi muga cewa waɗansu sababi saboda iyaye su sa ido a kai, wata Allah zai kare.
To waɗannan asbabul inhiraf indal aulad, mai Tarbiyatul Aulad fil Islam ya kawo su, wanda kuma ya yi nazari duk da ba su shafi babi ɗaya ba, amma dai amfanin jero su saboda iyaye su san kowace nukuta ga matakin da za a ɗauka in ta faru.
Eh. Na'am. Na'am.
To ya fara da alfaƙar wal gina ash-shadidan, wato talauci mai tsanani da arziki mai tsanani suna lalata mutum.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
Za ka ga mafi yawan kisoshin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu, wanda za ka ga mutum ya tashi daga halinsa na kirki ya koma mutum banza, daga yana da alaka da mugun talauci.
Subhanallah.
To kaga kuma arziki ba a hannun mutum yake ba.
Ƙwarai da gaske.
To amma ya kamata mutum ya shiga cikin talauci ya sarrafa rayuwarsa? Saboda in an shiga talauci mai tsanani, yara fa sun daina zuwa makaranta kenan, sun daina cin abinci mai kyau, sun daina kwanciya a guri mai kyau, ba wuta kenan, ba ruwa, ba maganin sauro, ba abinci mai gina lafiya, babu maganar siyan uniform ko littafi balle a je makaranta, ba za a iya biyan school fees ba.
Subhanallah. Subhanallah.
To duk waɗannan abubuwan sun faru, kaga suna lalata tarbiyya, don ba za ka iya sarrafa yara ba. Dole a ɗora musu talla ko su tafi wanke-wanke ko su ɗauki talla ko kuma su je su yi wata harkoki.
Na'am.
Tunda ka kasa ba su abinci, ai ba za ka hana su su nema ta kowace hanya ba, musamman kuma hatsarin ya fi ga mata.
Yau zai su nema abinci. Na'am. Na'am.
To haka nan kuma wadata in ta yawa sai a shagwaba mutum ya zama goyon kaka.
Subhanallah.
Wani daɗi ne yake lalata shi. Wani yaro da muka taɓa tambayarsa me yasa ka taɓarɓare, ce wallahi ya ce ba a kwaɓarsa, ba a masa faɗa.
Duk abin da ya ga dama zai yi.
Duk kawai da yayi kuka ma sai a taru, uwar ta taho da gudu, uban ta da gudu, me ya faru ɗan ɗana, me ya faru ɗana?
So da haka sai ya zama bai tashi da ƙarfin zuciya ba, bai tashi duk abin da yake so zai gani, abin da baya so ma in ya kuka za a je a nemo.
Na'am.
Idan an masa faɗa a makaranta, uban ko uwar za ta tafi makaranta, sun sa shi a makarantu ya fi 20. A sa shi a can a cire, a ce an dake shi ko an masa harare shi ko an ba shi shara.
Eh. Subhanallah. Eh.
Akwai wanda ma yarsa aka sa ta wanke banɗaki ya zo cire ta daga makaranta. Dan me yarsa za a sa ta ta wanke banɗaki?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Punishment aka yi mata cewa ta je ta shara, ta share banɗaki ta wanke, yadda a gidansu mai aiki take wankewa, ita ta je ta wanke.
Eh.
Maimakon ya yi godiya,
Eh. A tarbiyyantar da yarinya.
an tarbiyyantar da yarsa, sai ce wani kuma aka sa ɗansa shi ma noma ko yankan ciyawa, ya zo ya ce ai an sa yaro ya tafi yana kuka cewa an sa shi wani aiki. To duk irin waɗannan abubuwa, talauci mai yawa da wadata mai yawa, in mutum bai iya sarrafa su ba, to za su iya haifar masa da taɓarɓarewar yara. Wancan daɗi ne ya musu yawa, ba kwaɓa, babu, ba a san rayuwar wahala ba. Shi kuma karatu tunda ba a ɗura shi, in dai gata ya yawa kuma ba za a iya zama a yi hadda, a yi karatu, a gane, a riƙe ba.
Eh.
Shi yasa za ka ga mafi yawan waɗanda suka yi karatu mai zurfi 'ya'yan matsakaita ne, ba wanda talauci ya musu yawa ba ne, ba wanda arziki ya musu yawa ba ne.
Ko kuma da arziki musu. Na'am.
Za ga su ne suke mai da hankali su yi karatu saboda an ɗan samu abin da za a ci a biya kuɗin makaranta, amma rayuwa ba ta kai gejin da ake so ba.
Na'am. Eh.
To sai yaro sai ya dage ya sa ƙwazo da himma ya ga ya kai ga abin nan.
Na'am.
Amma wanda gata ya musu yawa, an kai su manyan makarantu sun haɗu da 'ya'yan gata 'yan uwansu, za ka ga shaye-shaye a wannan abin ɗin. Haka kuma waɗanda aka talauci ya talauci ya kai ƙasa, shi ma za ka ga cewa sun fara shiga taɓarɓarewa, taɓarɓararriyar hanya, wanda wannan shine dalili na farko da aka faɗa wanda yake kawo taɓarɓarewa yara.
Subhanallah. Na'am. Na'am.
Sannan na biyu, anniza wa shiqaq baina zawjaini wal khisam, samun rigingimu da tashin hankali da faɗe-faɗacen ma'aurata a gida.
Na'am. Eh. Na'am.
Yara suna gani ana faɗa, suna ji ana zage-zage.
Subhanallah. Ana lokaci ana duka ma.
Uwa ta ci kwala a gabansu, idansu ya gani, Har da duka an daki uwarsu ko uwar da daki uban.
Wani lokaci har da duka ma. Subhanallah. Eh. Na'am.
Don wata nan mata ce take dukan mijin. Ana cewa a miƙo ka, yana cewa ka a miƙo ni wallahi.
Haba. Subhanallah.
Mata ce ta koro shi waje.
Eh.
Shine ake cewa ta ce ku miƙo min shi, ya ce an ƙi a miƙo ni.
Inna lillahi.
Ya ci duka.
Subhanallah.
To saboda haka kaga in rigima ta yawa a gida ana samun tashin hankali da faɗace-faɗace da ashariya da zage-zage. Akwai yaron da ya yi ashariya a makarantar mu, sai aka kawo shi gaban gaida an kansil, suka tambaye shi ina ya koyi wannan ashariya, ya ce babarsa ce take.
Eh.
Wa take wa?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya ce babansa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
In suna faɗa ya ga tana faɗan wannan, shi da shi ma ya zo yake gaya wa yara.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Unduma ashariya irin ta maguza wannan ta da, manya-manyan masu nauyin.
Eh, manyan eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kaga shiƙaƙ da niza da hisam tsakanin iyaye, fitintunu da rigingimu da tashin hankali da faɗace-faɗace a gaban yara.
Na'am. Na'am.
Tunda wani yaro wanda ya fara gani a duniya ubansa, wanda ya fara gani mace babarsa.
Na'am.
To idan baba bai ɗauki uwa da daraja ba, yana wulaƙanta ta a gaban 'ya'yanta, ko ita tana wulaƙanta babansu a gaban 'ya'yansu, wannan rigingimun suna tarwatsa tarbiyyar yara. To sai su tashi su ga ashe kwama bai da mutunci, tunda uwarsu ba ta da kima a wajen babansu, babansu bai da kima a wajen babarsu, junansu ba su da kima, suna zage-zage, to sai yara su koya. Da haka wannan shine sababi na biyu na abin da yara suke gani ko suke ji wanda ake yi kuma zai iya tasiri wajen gurɓata musu tarbiyya.
Na'am.
Sannan akwai at-talaq wal firaq.
Mana kafin mu ji sababi na uku za mu je hutun rabin lokaci mu dawo insha Allah.
To na'am.
Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, ku kasance lafiya.